من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين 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 آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه، الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga mahalicin kowa da komai, da cikin ƙaddarowarsa da yaddarsa da lamuncewarsa muka sake haɗuwa a wannan masallaci na tuna da Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki don ci gaban karatukan da muke a cikin wannan watan na Ramadan, da salati ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su zuwa da kyakkyawan koyi zuwa ranar kiyama. Bayan haka, 'yan uwa masoya, Kakanninmu, mahaifa, yannai, sa'a, kannai, 'ya'ya, mune muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna roƙon Allah amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya yahe muku kurakuranku. Duk wadda a cikin wata damuwa, Allah ya yi mata. Duk wadda adda wata buƙata, ƙarama ko babba, Allah ka biya. Allah, yadda wayannan bayan Allah suka taru a wannan wurin don sauraron maganar ka, ya Allah, ka wa kowa sakamako da gidan aljanna. Allah ya shirya muku 'ya'yanku. Allah ran taron ne ga kamar ya cika da yawa ƙwarai. To Allah ya muku albarka. Allah ya yahe mana kurakuranmu. Allah ran kace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Gangara dai.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ya albarka. A jiya mun kwana a wannan ayar, kuma mun iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama da iko na mu faɗa a ƙarƙashin wannan ayar. Yau kuma za mu tashi walahu man fis samawati wal ard. Duka wannan magana tana da alaƙa, wannan ayar tana da alaƙa da ayoyin da abbayanta, saboda yadda suka siffanta Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana da ɗa. To nan kuma Allah yana ta yi musu bayani wanda irin Allah bai da buƙatar ɗa. Nan sai ƙara cewa walahu man fis samawati wal ard. A man fis samawati wal ard, duk abin da a cikin sammai, duk abin da a cikin sammai, al mala'ika wal ard, da abin da a cikin ƙasai, mutane, aljannu, dabbobi, tsuntsaye, kiyahu, ko menene. Lahu, wannan lamun da ha'un ɗin lamu ce tamlikiya. Tamlikiya tana nuna mallaki, ba wanda adda wani abu ciki, ba a haɗa da kowa ba, na Allah ne shi kaɗai. Abinda duk a cikin samar da samar, abinda a cikin ƙasar da ƙasar, duka nashi ne, ba wanda adda wani abu ciki. To yanzu waɗa min wanda adda abinda a cikin sammai, adda abinda a cikin ƙasai, mi zai daɗa dan yayi mai mi? Mi zai mai? Babu. Kun ga siffanta Allah da ɗa wauta ce, wauta ce. Saboda mi? Duk abin da a cikin sammai da ƙasai nashi ɗin ne, kuma shi ya yi su. To bai da buƙata da siffanta shi da ɗa, bai da buƙata da ɗa, bai da buƙata da komi, bai da buƙata, qayyumun ne shi. Walahu man fis samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Wa man indahu, wa'anda a wuri ne, suwa ne a wuri ne? Al mala'ika. Ba su a can sama ba, su a cikin samai. To mala'ikun da a wurin Allah subhanahu wa ta'ala la yastakbiruna, ba sa girman kai ga Allah, ba sa girman kai. Duk abin da Allah ke so shi suke yi. Wala yastahsiruna, ba sa gajiya da bauta mai, ba su kosawa. Yana yiwa ki ta aiki tun safe, Yanzu irin matar da jiya mijinta ya bata dami uku ya ce ta sussuke, a ina ganin sai ta ɗau gajiya ko? A ce mace guda dami uku ita ɗai, a ce wai kuma in bata yi ba kuma za a bata kashi. Haka ta hankura ta kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ta aje azumi ta tai tai tai, ai akwai gajiya. Tana ƙara guda akwai yar gajiya, bale ta shiga na biyu akwai gajiya, bale ta shiga na uku akwai gajiya. Ina ganin in ta kwanta, ai ba batun tawalka da wuri aka yi ba, wallahi ba batun tawalka da wuri aka yi ba, ta yi aiki ta gaji. To su mala'iku a wurin bautar Allah ba sa gajiya, ba sa bacci, yadda ba sa ci, ba sa sha, ba su bacci, ba su rashin lahiya, babu abin da suka yi. Daga cikinsu wanda a tsaye hina nan tsaye sai an busa kiyama. Wato da duk mutanen duniya za su kafirce ma Allah ba su bakanta ma Allah ba. Dan kun san wani abu, duk duniya bai mu yawan mala'iku ba, ba mu yawan mala'iku ba, ba mu yi ba, ba mu yi ba. Allah ya ce na yi na ƙiya, ya ce ki ke ƙiya, ya ce mu yi mun ƙiya, ya ce mu bari mun ƙi bari. To akwai waɗanda suna can su duk abin da Allah ya ce shi na, duk abin da ya ce a bari an bari. Walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun. Su ne mala'iku. A wani wuri Allah nan yabo yayi musu, yabon su yayi ko? Yabo na ya ce wa man indahu la yastakbiruna, ba sa girman kai. Menene girman kai? Annabi ya fassara mana girman kai, ya ce batarul haq wa gamdun nas. Ka ƙi gaskiya, a nuna ma gaskiya, a ja hannunka a aza, ka ga gaskiya da idonka guda biyu sai ka ƙi ta, to ka yi girman kai. Wa gamdun nas, da ɗaukan mutane kowa ba kowa ba sai kai. Ko mijinki ya ce a ni'ima zaujati, ni'ima zaujati, madalla da matata, hiya salihatan, saliha ce, wa ma laha sifatul kibar, ba ta da ko siffa ta girman kai. Kasa akwai matar da Allah ya haɗa ka da ita alarama sai dai kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Izza ta kai ma da girman kai malam, da izza da girman kai. Har dai kila in Allah ya mata wani rabo, wani rabo na ko kayan duniya, ko wani rabo na ai mata siffa kyakkyawa, sai ta dinga ganin ka kai ko yanzu an ka raba. Akwai wasu na can Najeriya ta ce mu wallahi ba mu shan iska, ba mu shan rana, in ko mutum na ya gwada ya gani. To ina ganin idan mutum ana hira ce mata ta ba ta da girman kai, yabon ta yi ko suka ta yi. Da ana hira sai mutum ya ce ana masu girman kai, ce ta ija ai kuma ko masu girman kai ba. Ya ce kaiwa ne ai kai da Allah kai ya hada da matata da bane ya cika girman kai. Da Allah yabon ke ko suka ke yi? An kare da ke ko ba kare da ke ba? An kare da ke. Sai Allah ya ce su mala'ikun nan la yastakbiruna an ibadatihi, ko ba sa girman kai a wurin bauta Allah. Duk abin da Allah ya ce su yi shi suka aikatawa, ba su kin yi. Wala sasin ko la yumilluna, shine ba su gajiya. Allah ramma kuma a suratul safa ba mun ce mala'ikun ga ba su gajiya ba. Kowa na da aikin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, kowa an raba mai nashi aiki. Kowa daga cikinsu akwai hamalatul arshi, wayanda al'arshin Allah suke ɗauke da shi, al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Alaramma suwana.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
To yanzu ana ran mana ka guda za a kawo ta nan. Wataral mala'ikata hafina min haulil arsh. Akwai mala'ikun da su aikinsu Allah ya sa sun kewaye al'arshi ne, sun jejjera sun kewaye al'arshin, sun yi mai rawun. Bayan yana tsakiya akwai wayanda ɗauke da shi. To wasu sai suka zo suka kewaye al'arshin, abinda Allah ya sa su kenan ibada da suka kenan, kuma suna nan har kiyama. Dan sai an busa kiyama sanda za a kashe su, in an kashe su sannan a koma tashi, dan su ma sai Allah ya kashe su. Yadda kowa zai kare duniya, su ma mala'iku sai Allah ya kashe kowa kowa. Alaramma, akwai wayanda ya ɗauke da al'arshi, kawo mai su.
وحملت الأرض وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
To kai dogo mu daidai
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
daidai daidai
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
daidai daidai. Kawo. Ya isa ɗan gari. Dama ya kawo mana wancan mala'ikun kowa na da nashi aikin da ya kai. Wasu sun kewaye al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, wasu kuma suna can tsakiya su a ɗauke da al'arshin. Sai Allah ya ce wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasu mala'iku suna ɗauka al'arshin Ubangijinka yawma idin wannan ranar samaniya ko mala'iku guda takwas suke ɗauke da wannan al'arshi, sauran wasu suna nan sun kewaye al'arshin, su kuma takwas su a ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wayanda sun yi sahu-sahu haka, sun yi tsaye sahu kawai sun kai wurin wannan sahun tasbihi ɗaya suke, suna nan tsaye kuma sai an busa kiyama, sai lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsu. Shi na Allah magangaro suratul Safa ni suka cewa
وما منا إلا له مقام معلوم.
mala'iku ka cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ba wani mala'iki daga cikin mu face yana da wurin da yake aiki, an sanar da shi inda yake aiki ne, yana nan wurin nan bai dagawa, ba dagawa, kuma bai gajiya dan bai bukata, bai hitsari, bai babban raci, bai rashin lahiya, bai jin yunwa, bai jin kishi, komai bai yi, yana nan kankam sai ran da Allah zai ɗauki rayuwa ta yi, kuma sai ran da kiyama za ta tsaye, kamin ta tsaye a kashe kowa kamar yadda Allah ce zai kashe kowa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Sai mi suka ce?
وإنا لنحن الصافون.
Daga ciki kamar da nace wasu sun yi sahu sahu ne kawai sun jera, kuma suna nan ba su dagawa sai ranar kiyama, sai ran da Allah ya bada umarni. Bayan su wa malam
وإنا لنحن المسبحون.
ta ce sai malakun suka ce kuma muna nan muna wa Allah tasbihi, wasu na nan suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim, suna nan suna faɗin wannan har sai ran da Allah zai ɗaura rayuwarsu. La yumilluna, ba su gajiya, Ba su kosawa, gajiya ba ta kama su, kuma ba su kosa a ce bari a dan huta na minti 5, a ce bari a taya dan sha ruwa a dan huta, ba su yin haka. Wa inna lanahnu safu wa inna lanahnu almusabbihun, muna tasbihi ga Allah subhanahu wataala. To kun ga aikin da suka yi kenan. Dan haka shine Allah ya ce musu walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastasiruna. Na aya ta gaba yan ce la yasbiqunahu, amma dai ba nan muka buƙata ba. Ana ran mu dawo sura nan ya gida, suratul tahrim, nan ma Allah ya bi mala'iku. Me ya ce musu?
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce la ya'suna Allah, su mala'iku ba su saba ma Allah, ba su saba ma Allah. Dama Allah bai halice su saba mai ba, ba su saba ma Allah. Ma amarahum, da abin da ya ba su umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da Allah ya ba su umarni shi suke aikatawa. Ya yan uwa mai albarka, ni da ke ya muke? Su kan Allah ya tsare su, mu kuma ya kawo mu ya ce mu mai da'a, wata ran mu mai da'a, wata ran da gangan mu ƙi, da gangan, ba ko akan kuɗi ba, da gangan wata rana za ka ga mun ƙi. To la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Akwai masu rubutu, akwai masu rubutun laihinki, akwai masu rubutun ladaki. Alaramma kawo
Wa inna alaikum lahafizin.
Ya suke?
Kiraman katibin.
Allah ya ce a faɗa muku cikin mala'ikun nan akwai wanda aiki ne, wa inna alaikum lahafizina, akwai wanda tsarewa tsaron ku suka yi, kiyaye ku. Nan duk wanda a wurin ga, kun san duk wanda a wurin ga tana da mala'iku aƙalli guda 10 waɗanda su ita ɗaya suka wa aiki kullun. 10, mala'iku 10. Ke ga daga gidan gar kika kirawo da ita, wallahi ba ke kai ba, akwai mala'ikin da annai an bashi kwaman shi ka kula da wannan. Ran da Allah ba ki ganin wayar take da saurin rihewa, in iska na buguwa ko rabu nan da saki haka bat. Ran da Allah yake buƙatar sai ƙasa ta shiga ijiyarki ko wata matsala, ana buga wannan abun sai Allah ya ce mala'iki jaye, sai ki ji ta shiga ɗaya, sai ki ce wayo ijiya ta ya jaye. Ruwan da kika sha akwai wanda aka kula da wannan ruwan, tahiyyar ki akwai wanda aka kula da ita, maganar ki akwai wanda aka kula da shi, abincin ki akwai wanda shi aiki ne kenan, an ce ya kula da abincinki. Ran da abincinki ya kare zai gwada miki ce to daga yau mu mun yi sallama da ke, aikin da an ka bani na yi miki, na duba sama da ƙasa ban ga sauran loma guda wadda ta rage wadda baki ci ba taki, da haka ni fayil ɗina na riga na ruhe shi kenan. Shi na zaka ga wani ya yi sati 2 bai cin abinci, bai mutu ba kuma abinci ne ya riga ya ƙare. Wani kaga bai shan ruwa, bakin ma bai buɗuwa, to ya an kai baki bai buɗuwa da an kawo gangara. Shi ma wanda a kula da ruwa da an kai wannan lokaci sai ce to yau na kalla sama da ƙasa ban ga inda ɗigo guda ya rage na ruwa wanda aka kaddara ka sha ba baka sha ba, dan haka mun yi sallama ni da kai, aiki na ya ƙare. Ke ga laban ga naki akwai mala'ikin da kula da su ya uwa Allah. Amma duk da haka Allah bai caje mu komi ba, mu bauta ma Allah ɗaya abun ya gagara. Wa inna alaikum lahafizina, kuna da matsara kiraman, nan ma sai Allah ya bi su yace masu karamci ne, kiraman katibina, masu rubutun ayyukan da kuke aikatawa. Duk abun da kike waɗa, ke iya ba da labari na ƙarya ko? Ke ce sarkin iya alfasha, sarkin iya ganci, sarkin iya zage-zage, in an zauna ke a uwar surutu, ke a uwar daba, ke a uwar daba ko? To wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina, duk abin da ke faɗa sai sun rubuta. Alaramma Allah ya ce ma
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce a faɗa muku ya ku uwayen mu mata, Ma yalfizu min qawlin, ba wata magana da mutum zai faɗa illa ladaihi, face gaba ne raqibun atidu, akwai raqibu da atidu. Guda raqibu yana suna kula da ku. Mai rubu in ke aikin lada ya rubuta, akwai wanda shi lada ɗaya ka rubutawa. In ke shekara tiriliyon kina rubuta zunubi, bai ko kallon zunubi ba ruwa ne, amma da ke aikin lada sai ya rubuta. Akwai wanda shi aiki ne kawai rubuta zunubi. In ke shekara tiriliyon kina aikata lada babu ruwa ne, kina yin zunubi iya dan daga miki kafa, kila bari a bata ko saƙon guda, kila tana tuba, in bata tuba ba sai ya zana. Ke a uwar daba an zauna ke iya ba da labari, duk labarin nan da kika bai sai ke karanta abin ki ranar kiyama, ranar kiyama sai Allah ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
An ce ba a bai ke to ke ce ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai bai, shi kuma cewa ɗaya bai bai. Ke ƙarya ko baki ƙarya ba? Ke yi zage-zage, wata ta iya ashar, ita ta iya alfasha malam, ta iya ganci, sai mata su kewaye tana faɗi ana dariya, ana cewa a'a ke iya ba mu labari, shi na in babu ke da ba ta daɗi ba jin daɗin hira, sai ke faɗi abun na ranar kiyama, sai ke faɗa, mala'ikun sun rubuta. Don haka da tahiyyarki akwai mala'ikin da ka kula, rayuwarki gaba ɗaya akwai mala'ikun da Allah ya wakilta wayanda ke kula. Akwai wayanda 'yan shiftin ne aiki suka yi, wasu su su dawo. A wani wuri ma Allah ke cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Inna Allah
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
wama Allah ce lahu mu'aqibatun, kowane mutum yana da masu kula da shi, masu tsaro ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Min bayni yadayhi wa min khalfihi, gabansa da baya. Akwai yadda kisan ana wa gwamna ko gwamna ko wani ciyaman ko wani sanata ko wani dan majalisa, ba ana ba su 'yan sanda ba da SS ko? Kaga wasu gaba, kaga wasu baya, kaga wasu nan gehe gehe, an sa tsakiya, ba a bari kowa ma ya taɓai. To ke kina kisan darajar da Allah ya miki ta ta gwamna. Irin gwamna mutane na ka bashi kariya, ke mala'iku ka baki kariya gaba da baya. Shi yasa wani bi in kiga ba kaddaro da ke hadari ba, kina tahowa mota ta kawo ko mashin kina titi, sai kiga dai an wulla ki fit, ki rasa hankali, sai a ganki dai gehe, ki ce wallahi wai wai an kai ne, wai wai ya an kai ne, baki ji mu ce ban ji mu ba, ya an kai, ya an kai, wature ki, wallahi mala'iki ne. Sai ki mamaki ya an kai ki tsallake, wallahi mala'iki ne. Amma in an kaddara mota mulke ki za ta yi ya uwa, mashin taushe ki zai yi, mala'iki zai ce salamu alaiki kawai sai ya jaye, sai an murƙushe ki sannan ya dawo. Dama haka aka kaddara. Sai a kama cewa sannu ta kare, ta kare, subhanallahi, ta kare, subhanallahi, kanta ya hoshe, subhanallah. Haka kawai shikenan ya jaye, saboda an ba shi umarnin ya jaye. Wannan kaddara la mahala sai ta samu. Kila ma ba ki addu'a, dan haka shi ya jaye. Ina fata an gane. Dan haka ya ku ƴan uwa, mala'ikun Allah ba su saba mai. Allah ya darajanta abinai kuma ya yabi abinai saboda kirkinsu. Ke yi abin da Allah zai yabe ki? In baki yi baki yi. Allah ka yadda da mu, Allah ka sa a yadda da mu, Allah ka ba mu iko mu yi ayyukan da za ka yadda da mu ya Allah. Walahu man fis samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsiruna. Ba su gajiya, ba su gajiya kuma ba su a tau yamilluna ko ta ce gajiya kuma ba su kosawa, ba su gajiya, ba su kosawa. Kusa akwai kosawa daban, akwai gajiya daban.
Gajiya ka yi aiki ka ji ka gaji, kuma kana ci abinci ka ce kai yau na ci wanga, yau na ci shinkafa ga, gobe na ci, jibi wala ni na kosa da shinkafa ga. Ko kuma yau an so miki kaza, gobe an so miki, jibi an so miki citta, an so miki, ki kwana 20 kina cinta. Yau ba zai hita sai ki ce bestie ce, wallahi ni dai yau na gaji da kazan nan, ya milluna kenan, na kosa da cin naman kazan nan. Ka san abin da nika so yau? Ta ce wallahi kihi nika so, kihi. To wala ya milluna, su ba su gajiya, ba su kosawa da bauta Allah subhanahu wataala. Allah rama ya gaba.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allahu akbar. Allah ce sabbihuna laila, da daddare tasbihi ɗaya suka yi, wannan hada daini babu sanda suka yankewa, la yaftaruna, babu lokacin da ba su yi. Yanzu mu sallah nawa an ka ce mu yi? Sallah nawa? Asuba ko? Yanzu ai mun yi awa 3 da yin asuba, ko ba yi ba? Ko yanzu muna da awa kila 2 ko 3 kan da ayi azhar. Kun ga an ba mu lokacin hutawa, sallah asuba ta huwa azhar akwai kusan awa 5 ko 6. Daga azhar zuwa la'asar akwai awa 2. Daga magariba zuwa isha'i ba a, daga la'asar zuwa magariba ba a rasa awa 2 ko 3. Daga magariba zuwa isha'i ba a rasa minti 40 ko awa 1. Daga isha'i zuwa asuba ba a rasa awa 5 ko 6. To su ba su da ko sakan guda na yankewa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Dare da rana tasbihi da suka wa Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ke ba su saban Allah. Wai ke tasbihi nawa ke wa Allah? Ko da na ji labarin waɗanda ba su saban Allah, alarma bayi ne na Allah, suna cikin nagari, salihan mata ne, ba sa saba ma Allah. To amma ko akwai kyau a ƙara da mi? An ce bayan Allah ne nagari, ku ba ku saba ma Allah, kuna sallah cikin lokaci, kuna sadar da zumunta, kuna karatun alkur'ani, kuna qiyamul laili, kuna sadaka, kuna wa mazajen ku da'a, ba ku kula mazajen banza, kun riƙe kanku, kun riƙe mutuncin kanku. To tunda kun yi kyau, don Allah ku ƙara da wanka don ku ƙara kyau. Ki zanga wa Allah tasbihi, sai kyawun ki ya ƙara hita, Allah ya ƙara yadda da ke. Ki dinga istighfari nawa kika yi, nawa kike yi? Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba su yankewa, babu sanda ba su yi. Mala'iku kenan da mu da su bautawa ta yi wahala tasu tasu su yanzu na nan cikin ta har kiyama. Ke ko gab gare ki yanzu da ke ce daga yau bayan sallolin farilla ba ki koma yi, inda ki tsare bai hana ki shiga aljanna, inda ba ki saban Allah. Wani sahabi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce mai, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ka faɗa min abin da dole na yi, duk abin da dole wanda a farilla shi zan yi, bayan shi ban ƙara komai, in ni haka ina shiga aljanna? Ya ce da gudu za ka shige ta, da gudu. To amma fa kakki zan mai saɓan Allah. Ke sallah azhar da kika yi, asuba, magariba, isha'i, la'asar, amma kullum cikin saɓan Allah kike, akwai matsala. Ki nisanci saɓan Allah, duk abin da Allah ya ce a bari ke bari, abin da Allah ya ce a aikata na farilla ki aikata, ki ce duk abin da an nafila ba za ki shige aljanna, ba ki da matsala. Allah ka samu aljanna, Allah ka yayi mana kurakuran mu. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yufturun. Ana rama kace mi?
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Am ittakhadhu alihatan min al-ard. Nan kuma Allah ya dawo ga ma yan masu zuwa shirka, masu hada Allah da wani, masu zuwa wurin bokaye, masu zuwa wurin yan duba, masu bautar gumaka. Allah ya ce am ittakhadhu alihatan min al-ard, wai sun riki wasu alloli ne cikin ƙasa. Hum yunshurun, hum yuhyuna al-mauta wa yub'athun, suna raya matacce su tayar da shi.
Yanzu duk wanda ke dika Allah, masu rikan gumaka, gunki na magana? Yana magana? Ice na aka sassaƙo, yana magana? Yana yi wa kai ne magani? In kice kice gunki ba ne ya ji abin da kice kai bacewa ba ta yi ba. Amittakazu alihatan min al-ardi hum yunshurun. Suna tayar da matattu, suna tayar da wanda ya mutu ne. Ko da naji an ce akwai masu tayarwa yanzu. Eh, an ce wani ya tayar, amma dai ni ya ɗauki tatsuniya ce. Eh, wai akwai wani wanda aka ce ma Shehu Jibrima. Shehu mi? Jibrima. Wai Shehu Jibrima shi wanda kawai da abun ya ce wai gaban ido ne an kai. Wai Shehu Jibrima ya te wani gari, da an ka te wani gari, shi ko da ya te an yi mutuwa, wani ya mutu. Kuma a ka'idar garin in ba liman ya taho ba, kowa bai zuwa ya ba da sallah, dan da ka ba da sallah akwai matsala, kai ma kana iya gangarawa. An ka taho, an kai ta jiran liman, an kai ta jiran liman, an kai ta jiran liman, liman bai taho ba. Sai Shehu Jibril ya ce wai mi aka jira ne? Aka ce liman aka jira, in bai taho ba ba a sallah. Ce a'a, dan mi? Ce babu mai shiga, kowa na tsoro nai. Sai Shehu Jibiri mai shiga gaba, an kai sallah. Ana sallah ta sallah, ana cewa assalamu alaikum, sai ga limamin ya taho, sai ga shi ya taho. Sai ya ce wacce ai sallah, wai yi sallar ga. Sai Shehu Jibiri mai ce ni na nai. Ya ce wacce ka yi? Za ka gane ya yi ta waɗa ce kai, wai waɗan me ka kai? Da an yi sallah? To an yi sallah, kai mutuwan ma an wasa, kai tashi. Wai sai tashi, wai sai tashi. La ilaha illallah. Wannan wa masu wayoyi ku bincika, za ku ji abin da ni ji, za ku ji. Wai sai Shehu Jibiri mai ya ce mataccen nan tashe, kuma shikenan mutuwan ma an hwasa, shikenan mutum ya tashi gida. Wai da Allah ko tatsuniya ta ga ta shiga. Wai kuma yanzu wani yadda zai yi da haka? Amin takazu alihatan min al-ardi hum yunshurun. Kun riki wasu alloli a cikin ƙasa, kuna ganin suna tayar da suna raya wasu tayar? Babu. Allah ɗaya ka iya kashewa kuma ya raya. Sannan da Allah ba shi ɗaya na ba, ai da yanzu ba a zaune lahiya. A ba a zaune lahiya. Da haka ya boya Allah, ki sake kowa, ki sake kowa, ki kama Allah, ki dogara ga Allah. Duk buƙatar ki kai ma Allah, duk inda za kina zan Allah za a kai ma. Rabu da bokaye, rabu da yan jibbo, rabu da yan bori, rabu da yan duba. Ba su da abin da za su yi, za su halaka ki ne, za su raba ki da Allah, za su sa ƙiyayya tsakaninki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gurin su ranar kiyama ki faɗa jahannama. Kuma wallahi in ke zuwa gidan sarkin aljannu a yi miki bokanci, abinda Allah ya wajabta rayuwarki ta kasance haka za ta kasancewa, ba za ta canza ba. Am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshurun. Allah rama kace ni.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Na'am.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah, da cikin samai da kasai, sai ka tsaye da ka ɗauka in lokaci. Da cikin samai da kasai, law kana fihi ma alihatun, da akwai wasu alloli bayan Allah guda, a ce ba Allah guda bane, la fasadata wallahi, da sama da ƙasa da yanzu sun lalace, da yanzu sun yi mi. Zan ba ku misalai da za ku ganewa. Yanzu Allah nawa akwai? Kun yadda da Allah ɗaya ne?
Kun yadda da Allah ɗaya ne? Kul huwallahu ahad ko? Shi ɗai atilo ko? Da Allah da ya zan shi ɗai, kun taɓa ganin sama ta samu matsala? Bar samu ba ko? To da Allah bi ne, sai an raba sama. Sai an yi ni? Sai an raba sama. Don wata rana sai sun yi waɗa. Ko ba su waɗa? Sai an yi waɗa. Wata rana sai sun yi waɗa. Da allolin biyu na, wata rana da Allahn da Allah sai an yi waɗa. Sai wanga Allah ya ce to a raba, a raba. Sai a ce to kai bakin wagga ƙasa taka, kai ko ka riƙa wagga. Shi kenan a raba. Ko kuma eh Allah biyu ne, shi Allah guda ya ce ina son a yi ruwa Sokoto, a yi ruwa Kebbi, a yi Neja, a yi Katsina, ban son a yi Kano, ban son a yi Jigawa, ban son a yi Gombe. Sai shi ko ce ina ni wallahi can nika son a yi ruwan nan, wallahi can nika son a yi ruwan nan, sai dai ko ina ka a yi musu ruwa, kowa sai dai in dai ba inda nika so ba, wanga ya ce nan, wanga ya ce nan. Ƙarshen ta sai ku ji da Allah da Allah ana faɗa, sai ku cikin sama ana kaka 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 kaka, sai ba yi, ba yi, ba yi. Ah, nan yanzu duk yadda ke daɗi da abin ke zaman ki ga mijin ku a ce ku bi ne, duk yadda kun kai daɗi, wata rana sai kaga ko roba ko tsince wata wata ba ta taɓawa. Haka ne ko ba haka ba? La fasadata. Kaga wata rana ai wada wata ko abinci ta yi tabba wata ba ta mi, ba ta ci. Ɗiyanta yanzu ka ta kwawacen ta ta jawo su, ku ba ku gano ku duk mugu Allah tana ci amana ku, sai ta jayo su. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da sama da ƙasa sun lalace dan sun tarwace, dan wada za a yi, kowa ce zai ɗona shi ɓangare. Alaramma wani wuri ma Allah ya irin wannan maganar. Allah yake cewa in ban manta ba a suratu Mumin, matakadallahu min waladin
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض.
Subhanallah.
سبحان الله عما يصفون.
Allah ce matakadallahu min waladin. Allah bai riƙe da ba, Allah bai da da, bai da da. Wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma babu wani Allah tare da Allah, babu wani Allah. Yanzu duk wanda za kina nan wuri ne, kamar wanga labari da ni baku na Shehu Jibiri ma ko, to wai ya an kai shi ya mutu, ya mutu wanzu bai ne, ya an kai ya mutu. To wai wanda ya tadda mutacce ya rayu wani kuma ya gashi ya mutu, ya wai babu shi. Kai, wasu hankulansu sun lalace, kwakwale su yi mi. To wai da Allah in mai iya rayawa na mutuwa, mi kashe shi, shi mi kashe shi? Yanzu rayawa aikin wane? Wallahi duk mai iya rayawa Allah ne. Duk mai iya rayawa Allah ne. Yanzu ba muna rashin lahiya ba, ba muna zuwa asibiti ba, su wa ka diba mu? Likitoci. Kun yadda suka duba mu? In washewa na su washe, eh, in barewa na su bare, in konewa ne su ƙone, in yankewa na su yanke. To amma bisa suka mutuwa, sai ka ga likita bai lahiya, shi ma an kai shi asibiti, wasu za su dibe shi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda su magani suka bai, ba su iya rayuwa, ba san ma inda rayuwa take ba, ba sani ba. Sai ki ga likitan da ya diba ki kin ji sauƙi, kina tahiya shi ko sai ya kwanta sai ya mutu. Sai a ce ai an yi rashi, babban likita ya mutu. Babban likita ya mi? Saboda dole ya mutu. Don haka Allah bai tare da wani Allah, Allah shi kaɗai yake. Masu Trinity ko? Akwai masu cewa Allah uku ne: Allah, Allah, Isa, Maryam. Haba, ai wannan haukar ta yawa. Wa ma kana ma'ahu min ilah.
Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. To da akwai wani Allah tare da Allah, da kowane Allah ya ɗau nashi ɓangare, abin da ya halitta ya ɗauki abi ne. Da ko halitta mu canza za ta yi. Tunda yanzu yana yiwa in Allah guda biyu ne, wanga Allah ya ce ni wagga halittar da za a yi ina son ta zan katanya, ta zan doguwa. Sai wani ce ni gajera nika son ta zama. Wani ya ce mace, shi Allah guda ya ce mace nika son ta zama. Wani Allah ya ce a'a, namiji za ta zama. Wani Allah ya ce kai ni tawaye nika son mu ba ga mace. Shi ko wani Allah ya ce a'a, ko guda ma ba mu bata. Za a zauna lahiya? Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Ko wani Allah da ya tayi da nashi ɓangaren da ya halitta, da an samu matsala. Wala ala ba'dhum ala ba'din, kuma da wani su yahi wani ƙarhi, da wani ya ɗaukaka saman wani. Dama duk inda aka ce mutum biyu ko mutum uku, akwai wanda shi hankuri ya kai. Kuna fahimtar maganar? Yana hankuri da ɗabi'un wani, sai a zauna lahiya, a ga kan ba a samun matsala. Ina fata an gane. To da allolin sun za haka, da wani ya ɗaga ya ce ni babban Allah, wala ala ba'duhum ala ba'd. Da wani ya yi wani ya ce shi ababba, amma sai Allah ce subhanahu subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah an ya kuna ma'ahu ilahun, hiza akwai wani Allah tare da Allah. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka ko subhanallahi amma sifun, sarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke siffantawa cewa Allah yana da ɗa ko kuma akwai wani Allah tare da Allah. Allah babu wani tare da shi. Allah shi kaɗai yake tilo, shi kan yadda ya so, inda ya so, ga wanda ya so, sanda ya so, ba mai magana. La yus'alu amma
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'al, ba a tambaya Allah misa yayi. To da akwai wani Allah tare da Allah, ai wannan na tambaya ta misa kai hukunci kaza. Amma Allah in yayi hukunci ba a cewa Allah me yasa kai yi. Wahum yus'alun, su ko bayi za a tambaye su. Bayi za a yi mi? Za a tambaye su. Kun ga mu ne yadda muka taru, kowan mu sai Allah ya tambayi mi ka aikata a zamanka na rayuwar duniya. Ke ganki nan kina uwa, kina gidan mijinki, tun san da ran da aka kai ki gidan mijinki har ran da Allah ya ɗora rayuwarki, sai ke tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ki me ki yi gidan mijinki. Sai Allah ya tambaye ki. Ka gane ka nan tun ran da aka kai ma wannan matar har ran da Allah ya ɗora rayuwarka ko ya ɗora rayuwarta, sai Allah ya tsaye ka gaba ne ya tambaye ka ya kai yi zama da wannan matar. Ɗiyan da Allah ya bayya kun kai zama da su. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Amma su za a tambaye su. Da haka law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da sama da ƙasa sun ɓaci. Fasubhanallahi, tsalki ya tabbatar ma Allah rabbul arsh, ubangijin al'arshi, amma ya sifuna, akan abin da suke siffantawa. Allah rama irin wannan ayar a suratul nisa, Allah yake cewa ya ahlal kitabi
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله شهيدا.
Shahida ne ko wakila? Wakila. Adibo ta rama ta tahi yawo. Dama muhallin shahid da Allah ce nan Ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu salasa intahu khairul lakum innamal Allahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu waladun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Sai ce lan yastankifa ko da haka innamallahu ilahun wahidun, shi an mahallin shahid da muka son mu ɗauko. Innamallahu ilahun, lalle Allah nan Allah ne gudana tilo tilo. A bari muku burga, ana ɗauko aikin Allah ana ba wani bawa wanda bai iya wa kai ne maganin ciwon kai, bai iya wa kai ne maganin ciwon ciki, bai iya ƙosar da kai ne, bai iya zama bai ci abinci ba sai ya ci abinci, ko ya hasala bai iya wata 3 bai sha ruwa ba. Eh, bai iyawa, bai iyawa. To wane wanda bai iya wannan aka nuna maka cewa yana iya aikin Allah kuma ka yadda? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Ba mu aya guda kila daga dai.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To ai mun fassara wannan ba
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Faɗa musu. Ina ganin komai daidai, mun kai ƙarshen feji ko? Alhamdulillah, mun kai ƙarshen feji. Eh, an kai ƙarshen feji. Kacewar ko ayat amittakazu min dunihi aliha. Allah ce wai kuna riƙan wasu alloli bayan Allah ƙwarai, masu riƙa gumuka, masu bauta aljannu, 'yan bori, 'yan duba, masu cewa abinci ko musu abin da zai faru gaba. Wannan aikin Allah ne, aikin Allah ne. Ni zai same ni ba wanda ya sani, Allah ɗaya ya sani. Amitakazu min dunihi aliha, kuna riƙon wasu alloli bayan Allah. Ka riƙi mutum wanda ka yi tsari, ya yi kwana, ya yi babban raci, ciwo ya kammai, ya ji yunwa, ya ji kwaɗai, wai ka riƙai a matsayin Allah. Haba, wutar ta yawa, yana kwanawa da Allah ya Allah na kwana, akwai matsala ko ba matsala? Wallahi akwai matsala. Shi Allah kware ko gangadi bai kama shi bale kwana, ko gangadi. A yanzu in dare ya yi mun yi kwana gaba ɗaya yana can na matsala, shi ma Allah ya kwana, sai ki ta kira Allah. Yanzu ba da dare muka tashi muna addu'a ba, to ya Allah ya kwana ya ji mu. Eh, ya to ana ta buwa kawo ƙaton banza, wai to dan dan hwada, wai sai a sashi wai shi yana iya aikin Allah, wai aikin Allah yake yi, wai yana iya azartawa, yana iya rayawa, ya ba da kuɗi, wai ya ba su. An yi maulidi garin ga na ƙasa, wani da ya tashi ya ce mun gode ma shehu, ba wa Shehu Dan Fodiyo ba, Shehu Inyas, Shehu Inyas ya ba su kuɗi. Da Allah Inyas ka ba da kuɗi, wa ka ba da kuɗi? Da Allah in kace Inyas ya yi ma arziki, kai kayarci ko baka yi kayarci ba? To ba nan ba, Shehu Inyas ya ba su motoci. Da Allah Shehu Inyas ka ba da motoci, wa ka ba da mota? Shehu Inyas ya ba su mata, wa ka ba da mata? Wai Shehu Inyas ya ba su ɗiya, wa ka ba da ɗiya? Wai kuma wanga hajjiran hikai a to a ce mai kahiri. Wai nan Sokoto layi ba aka sa shi riba rediyo yana waɗi. Sanda aka waɗa wagga magana, akwai wata mata tana kusa tana sauraron rediyo, da ta ji duk ayyukan gana Allah, an ce shi ka ba da arziki, ya ba da mata, ya ba da ɗiya, ya ba da lahiya, ya yi kaza. Sai ta ce shi ko Allah me aiki nai? Dattijan ya ta mace wata ce to shi ko Allah me aiki nai? Ah, to ado an doke aikin Allah kenan. To ina aikin ba ba kowa kenan, shehun ya shi kai ko makaryacin banza in yes ɗinwa Ina yake Inyas ɗin yanzu? Yana raye ko ya mutu? Ya ɗaya ya danna can, yana can dannau dannau. Allah aiki ne shi ɗaya ka iya yi. Amitakazu min dunihi aliha. Allah ce kul hatu burhanakum. Ai za mu tsaya. Kul hatu burhanakum, baki mu zo ba. Annabi ya ce, Allah ya ce annabi ka ce musu hatu burhanakum, ku taho da dalilan ku cewa akwai wani Allah bayan Allah. Ku taho da dalili. Hadha dhikiru, ni wannan shi a abinda a tare da ni alqur'ani, abinda Allah ya sauko min, wa zikiru man qabli, da kuma abinda Allah ya aiko ma waɗanda suka gabace ni irin attaura da injila. Allah ya ce shi kadai ne a cikin Qur'ani, Allah ya ce shi kadai ne, amma in akwai hujja ko cikin attaura ko cikin injila ko sufi Ibrahima wa Musa ko zabura, a kawo inda aka ce Allah guda biyu ne. Hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Bal Allah ce a'a, aktharuhum, mai yawansu, la ya'lamuna al-haqqa, jahilai na ba su gane gaskiya ba, ba su gane me ba, ba su gane gaskiya ba. Wa hum fahum mu'ridun, sai zan su suka kau da kai dan ba su gane gaskiya ba, suka ba gaskiya baya. Dan haka Allah guda ne tak, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ka talautawa, shi ka azurtawa, shi ka sa farin ciki, shi ka sa bakin ciki, shi adda aljanna, shi adda wuta. Duk mai bukata shi yaka roƙo, ya tsare shi ko ya bashi. To ya ku uwayenmu, ku dogara ga Allah. Kuwa Allah alƙawali ba ku komawa wurin bokaye. Kun wa Allah alƙawali? Kun wa alƙawali ba ku komawa, ba masu zuwa wurin bokaye ba su komawa. In kun wa Allah alƙawali, ku daga hannu ku ce Allahu akbar. Duk wanda bata daga ba za ta je wurin boka kenan. Allah ka shaida, Allah ka karɓa. Duk wanda a wurin gada wadda a waje, Allah in akwai masu zuwa wurin bokaye, Allah ka sake bari su koma wurin bokaye ya Allah. Allah ka shirya mu da su gaba ɗaya ya Allah. Allah ka ga uwayenmu ne, shiryen mu tana hannunsu, su ne karenon mu ya Allah. Ka hana su zuwa wurin yan duba. Allah ka hana su mu'amala da yan cibbo ya Allah. Allah ka hana su mu'amala da yan bori ya Allah. Allah ka shirya mu da su shiri na addini ya Allah. Allah ka yi musu sakamako da aljanna. Allah ka karɓi addu'ar mu. Hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fa hum mu'ridun. Allah ramma nan za a kwana, nan za a me? Akwai kisoshi ba mu kai ga kisoshin ba, suna nan yan kisoshi masu daɗi. In Allah ya ba da dama za a ji. Ina fatar an gane. Inda muka yi daidai, Allah daga gare ka ne. Allah ka sa shi a mizani, ka sa ya amfanar da al'umma. Allah inda an kai kure daga gare ni ne da shedan, ya Allah ka yahe min, kuma ka share abin da ba daidai ba cikin zukatan bayinka ya Allah. Allah ya muku albarka. Nan za mu tsaya wannan karatu na Ramadan bana insha Allahu, sai wata shekara in Allah ya kaddari muna raye, in kuma muɗin ne, ina fatar an gane. In kuma mun ci gaba da karatu, ban sani ba, kila nan za mu ɗora wanda muka tunanin kila za a ci gaba da yi insha Allahu ƙarshen Alhamis ɗin ƙarshen kowane wata, Alhamis ɗin ƙarshen insha Allahu. Eh, na Yanzu?
Lokaci, lokaci. Na ƙarshen wata.
Eh, na ƙarshen wata. A yanzu ai kaga sai mun ƙare za mu yi bayani. Yanzu dai shi watan sallah ai a bari a huta ko? Yanzu dai sai bayani ya to za a yi bayani. Allah ramma, Allah ya maku albarka, Allah ya marayo ku albarka, yawa ta mahaifanku albarka, Allah ya shirya ku ya biya muku bukatocinku. Bayan Allah, Allah ya muku albarka. Wannan karatun ya tsayi sanadiyar ku gwargwado. Duk abin da aka buƙata na gudunmuwa, na ba da attention, saurare da gudunmuwa, wallahi duk abin da aka bai kunyi, duk abin da aka bai kunyi. Allah yi muku abin da kun kai a aljanna. Allah yi muku abin da kuka yi a aljanna.
To za mu takaita a nan, sai mu anshi tambayoyi da sauran addu'o'i kan da sauran bakin da za su taho a ɗanyi su ɗanyi abun ga su ta yi, sannan mu to mu yi addu'a jami'a ko? A yi addu'a, a yi addu'a jami'a. Eh, ki ɗauka ɗaya daga yau buƙatar ki ta biya insha Allah. Ki ɗauka ɗai. Eh, ki ɗauka ɗaya buƙata ta biya. Allah ka biya mana bukatocin mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.